ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يو شاتر ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, halayen kunya da fa'idojin kunya. Kunya siffa ce ko wani hali ne daga ko wani reshe ne daga cikin rassan imani 70 da wani abu ko 60 da wani abu. Kamar yadda ma'aiki ya faɗi. Godiya ta tabbata ga Allah zil fadli wal ihsan, ma'abocin ɗaukakawa da kyautatawa, wanda ya sanya kunya wani reshe ne daga cikin rassan imani. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'an. Roƙonsa ake yi mutanen halittun sammai da ƙasa a kullum tutur ina cikin harka. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah, wanda Allah ta'ala ya turo shi ila jami'i thaqalain, gaba ɗayan halittun nan guda biyu, mutane da aljanu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa wanda suka tsaya tsayi wajen yaɗa addinin da ya zo da shi a gaba ɗayan ƙasashen duniya. Allah, roƙonmu muna roƙonmu ka amintar da su amintarwa mai yawa, ka samu daga cikinsu don tsarkin sunayenka. Bayan abin da ya gabata, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma gaskiya mu tsaya mu ji kunya daga Allah mafi cancantan jin kunyan Allah. Ana faɗin wannan kasan fa Allah na jin duk abin da muke faɗi, yana ganin abin da muke aikatawa, yana sane da duk lungun da muke, ina da ikon hukunta mu yayin da yake so. To dole mu ji tsoronsa, mu ji kunyan shi, mu sani annahu raqibun, Allah fa na bibiya, bibiya alaikum. Aina ma kuntum yasma'u wa yara. Yau ko kyamara aka sa maka, hankalinka kan tashi. Aka ce ga kyamara a shago, ga kyamara a ma'aikata. Duk abin da ke gudanawa fa kyamaran nan tana ɗauka. To kuwa har za mu ji tsoron kyamara, to wa waje ba mu ji tsoron Allah nunkin ba nunki. Yana muraƙaba da kansa, ya turo kuma masu muraƙaban da ba sa ɗaga ƙafa, ba sa bacci, masu bibiyan, ba sa gyangyaɗi, ba su karɓan hanci. To mai aikin yana nan. Kawai dai an sa su ne saboda mu san da su, mun fi jin tsoron na kusa wanda ake gani. Duk abin da za a gaya maka Allah sai ka ga kaman dai, kaman dai, kaman dai. To Allah kansa raqib. Raqibu ma'ana mai bibiya akan ku. Aina ma kuntum yasma'u wa yara. Fa subhanallah. Ayyukan nan guda biyu na Allah sun isa su shirye mu duk duniya. In dai kai musulmi ne, to ka san Allah fa na jin ka.
Yaushe za ka yi suɓutar baki? Idan ka yi suɓutar baki sai ka yi istighfari duk yana gani. Daga ganinsa har ina ganin saƙe saƙen da ke cikin zuciya. Fala tubarizuhu bil ma'asi. Kada ku yi wa Allah fito na fito da saɓonsa. Ku ɗauka annakum tukhfuna alaihi. Kuna ɓoyewa gare shi ko kuma Allah na gafala kamar yadda kukan gafala. Allah baya gafala. Fa innahu yasma'u sirra wan najwa. Yana jin asiri da ake kuskus ganawa da duk inda aka je ganawa. Bayin Allah maza da mata. Innal haya'a khaslatu hamida. Kunya siffa ce mai kyau, siffa ce abin yabo. Allah na yabon mai kunya bayan yana son mai kunya. Takuffu sahibuha, daga fa'idan kunya takan kare mai ita amma la yaliku. Kunya za ta zama mutum katanga daga sabon Allah. Duk mai hankali a duniya sabon Allah na ɗaga masa hankali a rayuwar shi. Iya za mu yi mu rage sabon Allah? Da dama ana tambaya. Yara masu hankali na tambaya. Manya masu tunani na tambaya. A yi karatu a gama ce to mu fa mun rasa yadda za mu yi. Malam, hanya babba da za mu ɗauka jin kunya Allah. Mun san dai duk inda muka je yana fa kallon mu, yana jin mu. In qala wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama innal haya'a la ya'ti illa bi khair. Kunya ba za ta taso maka ba sai dai in alheri ne. Duk inda ka taso za ka yi abu ka ji kunya, alheri ne, ji wannan kunya. Wa akhbara annahu shu'ba min shu'abil iman. Ya ba da labari kunya reshe ne daga cikin rassan imani. Labari ya zo daga Abu Hurairah. Allah muna roƙonka ka daɗa Abu Hurairah daraja. Yace imani bid'un wa sab'una shu'ba. Imani wajen reshe kashi 70 ne da wani abu, bai kai 80 ba da kaɗan, amma ya wuce 73. A wani riwayan bid'un wa sittuna, a'a kashi 60 ne da wani abu, bai kai 70 ba. Ala ayyati halin, babba daga ciki, babban na ƙoli, la ilaha illallah. Wannan ba sai an maka bayaninsa ba. Wa adanaha, ƙarami daga cikin rassan imani, imatatul adha anit tariq. Ga aljanna a zamanin nan ko'ina, sai dai aikinta yayi wahala. Kawar da ƙazanta, iyaye zaka je in ka ga ƙaya ka ɗauke, to ka kawar da ƙazanta daga in ka ga wata kwalba da za ta ji wa mutane ciwo ka ɗauke. Kana yau ga ramuka na akan titi ko ana. Wancan mutum ɗaya ne ke faɗuwa ya tuntsure, wannan kuma al'umma ne za ka gare sun faɗi sun tuntsure. Yanzu za ka ga irin akwatunan nan da ake ɗauka a kan mota, akwatin ya sutalo ta baya ko ta gefe, wani ya danne wasu. Motan ma na tafiya na tafiya za ka ga ta kwanta kaman kwanciyar kwaɗo ko kunkuru, ta juye da mutanen da ke ciki, kila da mutane a bakin titin ɗin. Inda za a ce kowa ya kawo baro ɗaya na marmara, yadda ake da yawan jama'a da za a samu inda za a ji daɗin lilo. A ji daɗin lilon da ake ƙiƙiƙi ƙiƙiƙi, to ƙiƙi rami ne can gaba. Dole ya wurga kan ya tsaya, ya gangaro da kafan baya ya tsaya, ya hau da kyar, ya tafi da kyar. Ana zarya da tifofi kuma akai, ana kaiwa ana yin gidaje can. Ganan rayuka na ta tafiya, kowa na gani. Kowan talaka na gani, sarkin ma na kallo. To ina imani? Imatatul aza anit tariqi sadaqa. Ko kuma adana sha'abul imani imatatul aza anit tariqi.
Aina al-iman yau adana ma babu, ballantana a nemo manyan. Amma duka ba muna magana ne ba akan imatatul adha an tariqi, wannan zai iya ɗaukar mu huɗu ba cikakkiya. La ilaha illallah zai ɗauke mu khutab cikakku. To a cikin wannan imma 60 da wani abu wa imma 70 da wani abu, cikinsu akwai alhaya shu'batun min al-iman. Kaman wata garkuwa ce, wata katanga ce daga sabon Allah. Tabbas wata ran annabi ya wuce wani mutum yana ta gargaɗin ɗan uwansa, yana da zarginsa, ka fai kawaici, ka fai kunya, kaga yanzu gashi nan ba za ka samu kaza ba, ka fai kunya. Yalumuhu alaihi faqala da'ahu, ka ƙyale shi. Sai kaga yanzu kowa ya samu, shi bai samu ba. Kunya ta sa shi, shi ba zai iya buɗe baki yi magana ba. Annabi ce kai ka ƙyale shi da kunya shi, ka bar shi. Da'ahu fa innal haya min al iman. Shi kunya yana daga cikin imani, ko da za ka rasa haƙƙinka, to kakka zubar da mutuncinka akan haƙƙinka. Akwai bambancin an danne ma haƙƙi saboda wulaƙanci, akwai an danne ma haƙƙi da wani nau'in gafala da rashin mutunci. Wanda rashin mutunci na aka ka ƙyale musu kayansu, in dai akan haƙƙinka ne kai, ko da wancan ɗin ka bar musu, sai kaga Allah ya fito ma da haƙƙinka, ko kuma ya baka wata martaba ka ganta a duniya, wata martaba sai a lahira za ka ganta. Saboda haka ne ya ce ka bar shi a cikin kunyarsa, kunya na daga imani. To duk in ka taro dai maganan baya da wannan maganan, dallat hadhihi al-ahadith ala anna al-haya'a khuluqun fadilun. Kunya wani tarbiya ne, wani hali ne mai kyau wanda ya wajaba musulmi ya siffatu da shi. قال الإمام ابن القيم رحمه الله، قال الإمام ابن القيم رحمه الله: والحياء من الإيمان. شيخ الإسلام Ibn al-Qayyim yana cewa wal haya'u min al hayati. Asalin kalma haya'u, kunya ko kawaici, yana daga cikin rayuwa ne. Wa minhu al haya lil matar. Daga wannan ne ake cewa ruwan sama haya. Ruwan sama ai rayuwa ne, mutuƙar rayuwa. Wa ala hasabi hayatil qalbi, daidai da rayuwan zuciya da imani, ya kuno fihi quwwatu khuluqil hayati ko khuluqil iman, khuluqil haya'i. Wa qillatul haya, ƙarancin kunya kuwa, min mautil qalb, zuciya ce ta mutu. Sai ga mutum ce ni ba ruwana, ba na kawai shi, a bani nawa, sai ka ko mutu in dai baka da kunya. Dole ya zama da ruwanka, dole ka je kunya, dole kai kawai shi. Don rashin kunya yana daga cikin mutuwan zuciya da mutuwan ran kanta. Fa kullama kana alqalbu, duk yayin da zuciya ta kasance ahya, kana alhaya'u atammu, to kunya ta fi cika. Fa haqiqul haya, haƙiƙanin kunya dai, annahu khuluqun, wani hali ne ya ba'athu da aikan taso ala tarkil qaba'i, su hana wa mutum aikata mummunan abu. Har wannan hali na tasowa ba za ka yi aikata mummunan abu ba. Wa yamna'u min at-tafrid, yana hana sakaci fi haqqi sahibil haqqi. Wal haya'u yakunu bayna al-'abdi wa bayna rabbih azza wa jalla. Akan samu kunya tsakanin bawa da mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Fayastahi al-'abdu, bawa sai ya ji kunya min rabbih an yarahu ala ma'asiyatihi, ya gan shi kan saɓonsa, wa mukhalafatihi.
Yau da mai zina zai tuna Allah, ko mazinaciya za ta tuna Allah, inda kuke nan fa Allah na kallon ai za ku ji kunyar Allah. In ma ba za ku ji kunyar Allah, to in aka koma ga Allah ya za ku yi? Kun kusan wannan abu an hana. Allah nan yasma'u wa yara. Yanzu wanda ya taɓa zina, me ka tanada za ka faɗi a gaban Allah? Kason yana nan an ɗauka. Allah ya gani. Za a zo hisabi a gabatar da kai. Cikin laifukanka, idan ba ka samu aradu ba, za a kawo laifukanka sa kowa na kallo. Duniya an yi tsit, aljanu da mutane. Ɗalibanka na kallo da ba ka so ka yi na ƙasa gabansu. Malamanka da kake jin nauyi ga su dan gabanka. Ka tuna abin da kai a duniya a gabansu. Iyayenka, mahaifiyarka, mahaifinka, gashi an ce wane ɗan wane, an ɗaga ka ta bakin nako, an hasko ka ga ka. Can ba haskowa ne ba, ido da ido ne. Kishiyoyi na kallo. Maƙiya wanda ba kwa shiri na kallo, masoya na jin kunya na kallo. Ai Allah, yadda ka rufa mana asiri a duniya, ka rufa mana a lahira. Ka ba mu ikon tuba, taubatun nasuhun, tuban da za ka yi mana gafara. Tunda don mutum ya tuba ba a karɓa ba, abu na nan jibge. Tuba muke, tuba muke, ba mu sanya ake ciki a can ba. Da manzon Allah na nan, ka je ka tambaye shi, to manzon Allah, na tuba, na tuba, da Allah yaya lamarin yake a can? Ko na ɗan kusa kusa. Yanzu ko sai dai kai ta yi kawai. Kai ta yi, sai dai an haɗu. Akwai tashin hankali, iyakacin tashin hankali. Ta bakin wata baiwa Allah ne da ɗanta ya mutu, ta ce, manzon Allah, ka bani labari me ya ɗana ke ciki, ya samu aljanna? Idan bai samu aljanna ba, in tashi in yi ƙoƙarin da zan yi in ga ya samu aljanna. Annabi ya ce mata aljanna, aljanna guda ɗaya kawai, shi ɗanki na cikin jina. Ya ce to shi kenan. To mu yanzu ina za ka samu wannan? Duk abun da za ka yi kawai sai dai kai ka gama. Ko ne ce maka ba komai, yanzu ce ina ƙasar ka ji da kanka. Ya ka ce ai ta yi kawai. Amma wannan kunyan nan ka duba, ai ba zaune ba, tozarta da mutum zai yi a gaban Allah. Allah ya hana kana ina. Ta baki wani yaro ya tambaye ce, malam, ni ban gane ba, kallon mai kallo ya riga ni kafin in aikata. Na ce yanzu misali kakkaje da nisa, ka ɗauki ni banza a banza, ban sawa ban hanawa. Yanzu ina kallon ka za ka iya aikata kaza. Ya ce a'a, na gane ka ƙara sharhi ya isa ka. To duk inda fa mutum je tuɓe tsira, Allah na kallon ka. Kuma matsalan za a dawo da ita. Wurin nan kyamara ta ɗauka, an yi bidiyo abu. Sannan za a dawo da shi. In ma kai ɗan gaddama ne, ka iya walan keluwa, ka karanta lo, ka waske nan, ka waske nan, ka waske can, ba zai wasku ba. Hannu zai yi shaida. Ƙafa ta fito ta yi magana, gwiwa ta yi magana, ba inda za ka so tale. Za a ɗaure ka tsab da abin da ka aikata. To saboda haka nan mu yi amfani da wannan hali na imani, la'alla zai sa mu rage wasu abubuwa. So samu ne mu bari gaba ɗaya, don wannan siffa in ta zauna mana a zuci na jin kunyan nan, to fa za a rage abu da yawa. Saboda haka nan mutum ya ji kunya abin da ke tsakanin bawa da tsakanin mai yake da suna kunyan, wato kunyan Allah, mutum fa yastahil abdu min rabbih an yarahu ala ma'asiyatihi wa mukhalafatihi. Tsakaninka da Allah kenan. Tsakaninki da Allah kenan. Wa yakunu bainal abdi wa bainan nas.
Sannan kuma za a samu tsakanin bawa da mutane, shi ma akwai kunya tsakanin bawa da mutane. Fal haya'u alladhi bainal abdi wa rabbih, waccar kunya tsakanin bawa da ubangijinsa, kada bayyanahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil hadisi. Ya zo a hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmizi, hadisin marfu'i ne. Yace lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, istahayu min Allahi haqqal haya. Ku ji kunya, ku yi kawaici daga Allah mafi cancantan kawaici. Kamar yadda na faɗi da ko aka faɗi, Allah na muraqib, yana bibiya. Qalu inna nastahi ya rasulullah, alhamdulillah, mukan ji kunya Allah manzon Allah. Kala laisa zalikum, ba wannan ba ne ba. Wannan kunyan da kuka ɗauka ba ita ce ba. Man istahaya min Allah haqqal haya, mutumin da ya ji kunya daga Allah mafi cancantan kunyar Allah, falyahfazir ra'sa wa ma wa'a, ya tsare kansa da abin da ya taru. Aiki ya kwana. Kai ya hada, akwai ido a ciki, akwai kunne, akwai harshe, kowa idan sun isa bala'i. In dai mutum ya ji kunya mafi cancantan kunya, to zai tsare waɗannan gabbai guda uku. Kunnensa ba zai bari ya ji haram ba, ko ya ji gulma ba, ko ya ji zagi, ko ya ji batsa, ko ya ji kiɗa, ko ya ji wane ne. Idon nan nasa ba zai bari kallon masa haram ba, ko da ta hanyar ainihin kha'inatal ayuni. In kallon nan ya zo masa, dole zai ɗauke kansa. A kasuwa ne mun shiga bala'i, a wuraren aiki an shiga jaraba da hayyata da bayata, ‘yan mata ake cika wurin aikin da su, makarantun ne ga sunan, yadda malamin makaranta ba zai tsira ba, haka kwama ba zai tsira ba. Ka ce koyarwa kake, nan ne inda masifa take. Saboda haka nan a yau dai kam sai mutum ya je, in dai na jin kunya Allah mafi cancantan kunya, to kuwa zai tsare idonsa. Da aka hulɗa da mutum ba kalle shi ba, ko za ka hulɗa da mace ba kalle ta. Mutum zai tsare idonsa, to sai kunne. Za a zo nema wurinsa, zai je nema, a ce ita za ka aika. In za a kawo, ita za ta zo ta kawo maka da rangwada da kashe murya da neman yadda za ka tuna cewar ta iya hulɗa. Kuma tsira sai ya sai dai fadara umastatatu. Eh? To istighfari haka ba tuba, istighfari ga wanda ya tuba. Amma mutum bai tuba ba, dole tuba yana nan. Annadamu, anniyatu, tarkul ba'siyati fi sa'ati. Tun muna yan ƙanana iyaye mu sun haddatar da mu wannan. To haka ita fama shine ba aka ce ba dama yaƙin rai, yaƙin shaiɗan ya fi wahala daga yaƙin maki. Maƙiyinka wanda kake faɗa shi, ka sungumo makami, sungumo makami, ko ka rafke shi ko ya rafke ka. Daga nan faɗa ya ƙare. Shi ko wannan fa ina nan. Saboda haka na sai dai maganin wannan babban muraƙaba. Daga inda ka san Allah na kallon ka zai abun nan. In dai ku Allah zai fita a zuciyarka, ko za ka faɗa. Don daga zarar ka ɗauka lalle Allah na jin ka, to ba za ka ji daɗin maganan ba. Kana ta isti'aza, dubun isti'aza a zuci, Allah ba faruwa na da wannan abu. Abinci ya kawo ne. Gitto ma da shi da aka yi, kana nan kana duba Allah na muraƙabar ka. Duk wani abu da ya taso ma na maganan, hatta zuciyarka ba ta rikodin maganan, ta je ta aje ma a zuci ka dinga ji. Kana ta isti'aza, kana da baƙin cikin jin kaman kai koka, wani ma har da ƙwallon. Yana Allah ka kawo lokacin da abinci na zai fita daga cikin nan. To saboda kana wannan ko tsaya kai kaɗai. Abu nawa a cikin ka? Uku ne kawai ko? Bar uku ya isha. Kunne, ido, harshe.
Ga yanzu nan ka tsoma bakinka abin da ba ruwanka, kuma abin da yake da ruwanka ba ka sa baki, kar ka jawo kanka rikici. Wanda yake ba ruwanka shi zaka tsoma baki kai ruwa kai tsaki a kai, wanda yake kuma da ruwanka kai banza da abin ɗin ka ki shiga ka ce kai amfani da wannan a nan. To dai wannan shine ya ce wa sahabbai ba wancan ne ba wannan ne. Ai mun karu. Da ya gaya musu su karan kansa ba sani ba, ta suka ce alhamdulillah ya rasulullah muna jin kunya. Sai ce ba wannan ba ne ba. Jin kunya shine wanda ya tsare kai da abin da ya kunso kunson annabi da fasaha. In ka duba manyan abubuwa cikin kannan wa'annan ne guda uku. Wal yahfazil badana wa ma hawa. Ya tsare ciki da abin da ya taru. Kusan duk abubuwan guda huɗu na yana cikin ciki. Hannu na ciki, jakar na ciki, farji na ciki, ƙafafuwa na jauna jiki. Su kuma wannan gaɓaɓuwa ne guda huɗu. Duk wanda ka taɓa mara, Allah ya gani. Wanda ka taɓa ɗaukan masa kaya, kai wanda ya taɓa ɗaukan masa kaya, mu yi da usulubi mai kyau, ba kai ba. Wanda misali matar da mutum ya taɓa, hannun nan yana nan. Wanda gashi nan hannun na cikin na duk abun da aka zuba masa na makaruhi da na haram da na menene da na menene duk ya ciki. Shi ne ma Ummul kaba'is. Ƙafafuwan nan na jona a jiki, farji na liƙe a jiki. To saboda haka nan ka ko mutum ya tsare bakwai ɗin nan da ake magana, Allah ya turo mu mu tsare gaba guda bakwai. Ido, kunne, harshe, hannuwa, ciki, farji, ƙafafuwa. Kaga da kalma biyu annabi ya dunkule. Sauran kuma sai kai dai kai ta sharhi a bakwai ɗin nan an ɗauke guda ɗaya yau ya ishe mu har zuwa magariba. Sai dai a bar wa kowa ya je tunani da kansa. Ya nemi in wabin ya cije ka nemi littafin da zai daɗa maka bayani. Amma ka san da sani in ka ce waɗannan ba ruwanka da su, to Allah da ruwan shi da kai. Ka ce a wannan magana kawai dai Allah dai sauƙaƙe, bari dai mu bauta mu Allah daidai gwargwadon mu roƙi Allah gafara, dai Allah gafarta mana wannan zamani wa zai tsira ce kai wa kanka hukunci. Amma dai ka san abu ɗaya cewar ba kai za ka ba wa Allah tsari ba, Allah ne zai baka. Ka san haka ce to an gama. Ko dai ka tsaya ka bi shi ko ka bari, za ku haɗu. Ka riƙe wannan a zuciyarka, ba kai za ka ba wa Allah tsari ba, Allah ne zai baka tsari ka bi. To ko an gama ga abin da ya gaya ma, ka san ko Allah ko bai canza magana. In ya faɗi shi kenan. Saboda haka nan wannan biyu kenan wa ma hawa. Wal yadhkuril mauta wal bila. To ya zanna ya sa wannan abu a zuciyarsa, ya dinga tuna mutuwa da yadda ake narkewa bayan an mutu. Bala'i na ƙarshe a duniya da ya fi bala'i mutuwa, shine kuma farko a can. Sannan ka tuna yadda mutum zai kwankwance a cikin rami, kai ya fice, kafa ta fice bayan ruɓewa da aka yi tsutsotsi sun gama dandazonsu, su ma sun mutu a jikin gawarka, kun zama gawa duka. Abu ya zo ya dinga sutalewa, in a sarari ne iska ta kwashe, ruwa ya duka menene, har wata rana sai kashi ya yi sarshi ma ya narke bi ƙasar. Wata ran kuma a sake tashi. Kun ga idan mutum yana tuna mutuwa da yadda za a bi kai zai tsaya ya koma ya kalli gaɓaɓɓen nan guda biyar, guda bakwai afuwan. Guda bakwai ɗin da lodin da ke kansu da abin da ake neman mutum wajen waɗannan gaɓaɓuwa. Ya tuna mutuwa. Ya zama uku kenan. Wa man arada al-akhirah, jama'a duk mutumin da yake neman lahira yana neman aljanna. Gaskiya ne kana neman aljanna? Gaskiya ne kina neman aljanna? Ya amsa miki eh. Taraka zinatal duniya. Zai rabu da kyale-kyalen duniya. Ba abun da ya halaka masa wannan duniya. Ƙube riga, matan aure, gidaje, abun hawa, sharholiya. Wannan shine kusa ce to duk kuma neman aljanna sai ya rabu da wayannan.
Ba ana ka ci ba, ka ci ka sha banda almubazzaranci. Ka yi tufafi, ka yi aure banda na almubazzaranci. Ba a halicce ka iya wannan duniyan ba, ɗanɗana ne nan ka ƙarasa can ka sadu da haƙiƙa. Imma ka ɗanɗana wuya ƙarama a nan ka je ka samu ta gaske wuyan. Wa imma ka ɗanɗana daɗi a nan ka je ka tada nunkin asalin daɗin na can. Ɗayan biyu. Allah ya yi bayanin hanyoyin duka. Manzon Allah ya zauna shekara 20 da yana gaya mutane filla-filla dukkan komai. Faman fa'ala zalika faqad istahya min Allah haqqal haya. Wannan da an ce maka jin kunya Allah, to wa'annan abubuwan. Ko zan tuna? Na farko, a ainihin jin kunyar Allah mafi cancantar kunya, mutum ya tsare kai da abun da ya tara. Ya tsare ciki da abun da ya tattaro. Sai me? Ya rabu da ya tuna mutuwa da narkewa, da kuma ya bar ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya ko wanda ya haka, to wannan ne ya ji kunyar Allah mafi cancantan kunya. Sakamakon maganan nan da ka ji, ana jira a ga me za a gani a rayuwarka. Sai ka yi wa kanka hisabi. Magana nan ta ƙara ma wani abu ko ba ta ƙara ma wani abu ba? Magana ce ta annabi. Faqad bayyana sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith. Annabi yayi bayani a wannan hadisi alamatul haya min Allah. Alaman jin kunya daga Allah. Annaha takunu bi hifzil jawarihi anil ma'asi. Tsare gaɓaɓuwa ne daga sabo. Dunkule dunkulewa. Wa bi tadhakkuril mauti, da tuna mutuwa. Wa taqsiril amali fi dunya, da rage burin duniyan nan. Mutum ba zai cimma abin da yake nema wannan duniyan ba, zai mutu. Wa adamul inshighali anil akhirah bi malazzati shahawati, da rashin mutum ya shagaltu ya manta da lahira da jin daɗin duniyan nan. Wal insiyaqi wara ad-dunya, da bin duniya da nema da kakula da tarko da kamawa. Qad jaa fil hadith al-akhar, ay ya zo ma a wani hadisi mai cewa inna man istahaya min Allah istahaya Allah ta'ala minhu. Hai mutum ya shiga wannan ne da duk wanda ya ji kunya Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah na jin kunya shi, ba zai masa azaba. Wanda ya tsare wa'annan abubuwan can da aka faɗi, ya je gaban Allah, Allah zai ji kunyar shi rana, zai ji nauyinsa, zai yi kawaici ya zuba ido yana kallo ya masa azaba. Take Allah zai karɓe shi. Amma wanda ya biris da wa'annan abubuwa, ya ci gaba da rayuwarsa yadda ta yi masa, to ya jira. Allah dai sauƙaƙe namu. Eh? Gafala. Malamun shiga uku da gafala. Tunda me yanzu yadda aka yi abin nan, da a ce iya yau ne gobe za a mutu. Ko yau ko da ya gaga za ka kai yamma lafiya. To amma ana tafiyan da mutum shiga cikin jama'a, ya koma kasuwa ɗan kasuwa, ya koma wurin aiki mai aiki, mai gida ya koma gida ya shiga cikin ‘ya'ya da kaka da jikoki da menene, ya koma kila yana da wani ɗaurin aure ya tafi, aka yi dariya, aka tashi, aka tashi, ya manta komai. Sai kuma kaman bai ji wani abu ba. Shine gafala. Amma in ba da haka ba, sai dai ka zauna da mutane kawai. Kana jin abun da suke faɗi, kana kallon abun da suke gudanarwa, magana wannan za ta nemi ta gagare ka, sai dai an ce Alhaji wani, za ka ce na'am. Ya jike ce lafiya lau. Na ga kayan shiru, ce ba komai, yau da gobe ne. Kai ma za ta zo kanka. Shikenan dole baka iya nan. Amma ba za ka ƙara wata magana da za ta kama illa ba. Wannan shine jin kunyar bawa daga Allah. Kuma har ga sakamakon haka, wanda yake jin irin wannan kunya, Allah zai ji kunyarsa gobe kiyama. Kawai dai sai mu ce mun gode wa Allah da muka ji wannan magana ta annabi a cikin tunaninmu, mun taɓa jinta, amma yanzu tunaninmu ya fi zuwa jikinmu, to Allah ka ba mu sa'a kawai. Wa haya'ur rabbi, wancan kunyan bawa ne daga Allah.
Wa haya'ur rabbi, nan kunyan Allah tunda ta gitto nan, wanda ya ji kunyan Allah, Allah zai ji kunyarsa. Ya jin kunyan Allah take? Kada ka ɗauka irin taka ne. Kunyan Allah laysa kamithliha shay. Wa haya'ur rabbi min abdihi, kunyar bawa daga Ubangiji daga bawansa, haya'u ƙarami, kunya ne na ya karrama bawa, ya kyautata wa bawan, ya yi wa bawan nan ainihin kyauta, ya girmama wannan bawa, shi ne jin kunyan bawa. Ko a duniya ya kan ce wane ya yi aikin da ba za a biya shi ba, sai a bashi wata dai a bashi wata lamba ta ƙasa. A tattaro a wasu lambobi, ya yi musu wata fassara ta kaza kaza kaza, a dunkule an bashi lamba mai kama da kaza mai kama da kaza, yanzu a duniya shi kaza ne. Ikon Allah, ashe lamba na lahira. Kada kai hidiman duniya ta ƙare a banza, ka ƙare wayannan lambobin na duniya. Babu su a lahira, kila ma tuhumta za ka tarar. Kai abin da aka tura ka kai kenan. An ce ne ka je ka bautata wa Allah, hidimarka, fasaharka, dabararka, ƙarfinka duk ya ƙare akan addinin musulunci. To wanda ya je da wannan kunya, Allah zai ba shi nambobi. Shine jin kunyar Allah ga bawa. Yan ce Allah zai ji kunyarsa, zai ba su wasu nambobi na musamman, ba a san su ba sai dai an je can. Fa innahu tabaraka wa ta'ala hayyu. Ai shi Allah daga cikin siffofinsa mai jin kunya ne. Karimun, mai kyauta ne. Yastahayi min abdihi, yakan ji kunyan bawansa, idza rafa'a ilaihi yadaihi an yaruddahuma sifra. In ya daga hannunsa zuwa sama, a dawo da hannun zero. In an yi sallah an gama, mutum ya daga bayan ya yi azkaru da aka ce ana yi, ya daga hannuwansa sama ya ce, ya Allah, ina son kaza, ka bani kaza, ka kare ni daga kaza. Allah ba zai dawo da hannun na zero ba, sai an bashi. Yalla mun gode ba, muna da Ubangiji, muna da addini. Saboda haka nan hannun nan ba zai dawo zero ba, saboda kunya Allah. Wa yastahi an yu'adhiba za Shayba. Wani hadisin, Allah na jin kunya yi azaba wa mai furfura. Shaba fil islam, wanda ya furfurarsa cikin hidiman musulunci. Gwagwarmaya, bugi in buga, shiga a fita, hayaniya ta sa mutum ina musulmi ina hidiman addini hatta kai ya furfura akan haka. To Allah zai ji kawai, zai yi kawaicin sa shi auta. Ana son tsawon rai, amma ana son bautatawa Allah a tsawon rai. Ka tsaya ka yi abun da za ka cancanta, ba wanda zai ce ka cancanta sai dai in ka je lahira kana cikin cancanta tun, to nan za ka gani. Yanzu sai dai aiki kawai. Allah na jin kunyan tsohon da ya tsufa ko tsohuwar da ta tsufa a cikin musulunci, a ainihin zai yi na jin kunya sa ta wuta. Amma tsohuwa mai da'a ga Allah, tsoho mai da'a ga Allah, kakka ɗauka duk tsoho zai samu wannan martabar. Ai hatta ya ba da labari akwai tsofaffin banza. Shehun zani. An ba da ainihin irin wannan, irin wa'annan misalai, irin su tsofaffin banza, an ba da labarin su da yawa, wanda ba su ganin Allah, ba su magana da Allah, Allah bai sauraron su gobe kiyama. An tsufa, tsufa na banza, ba a yi wa addinin musulunci komai ba. To amma wannan mai irin wannan kunya, Allah zai yi kawaici daga isa shi a wuta gobe kiyama. Kaga tun ina ƙarami yake jin kunya. Ai akwai wani hadisi mai kama da haka, amma wannan shi ya wuce wannan, shabun na shafi ibadatillahi. Yaron da ya taso wurin bautan Allah har ya balaga, har ya girma, har ya tsufa. To wannan suna da wata martaba daban, ba irin wannan ba. So wa'annan ai inuwa Allah zai musu inuwa ran da babu wata inuwa sai tashi. To ba su muke magana ba. Wa ammal haya'u alladhi bainal abdi wa bainan nas, tunda an yi magana tsakanin bawa da ubangijinsa ko aka samu hadisi wancan, aka zo aka samu wasu daga nan na wajen magana irin siffofin Allah mai kunya ne irin irin. To yanzu yaya tsakanin bawa da halitta? Amma al-haya'u alladhi bayna al-'abdi wa bayna an-nasi fa huwa alladhi yakuffu al-'abda. Shi ike tsare bawa an fi'ili ma la yaliqu bihi, aikata abin da bai dace da shi ba.
Fayakraha an yattali an-nasa minhu, bai son mutane su ga abin da yake aikatawa ala aibi wa mazamma. Kunyan fayakuffahu al-haya. Wannan kunya sai ta kare shi an irtikabil qaba'ihi wa dana'atil akhlaqi. Ba za a ce wannan yayi ne don ganin mutane. A'a, ba riya ba ne ba wannan. A ce yau ganin jama'a, ganin dattawan anguwa, ganin mutane masu kama da kaza, mutum ya bar kaza da ya gani ina ƙoƙari kullum ya yi shaf shaf aikinsa inda ba zai saba wa Allah ba, wannan ba riya ba ne ba. Ainihin wannan jin kunyan Allah ne, mafi jin kunyan mutane, wannan ibada ne, albarkar kunyan nan ta kare mutum daga sabon Allah. Na'am, alaikum assalam.
Kana ba mu misali duniya, misali ne. Misali da ka kawo na kyamarorin mun gane cewa gaskiya ranar kiyama za a ji kunya.
Eh. Ya aji kunya.
Ya za a kan mu zama masu gardama a gaban Allah?
Ai mu shirya mata tun daga yanzu kan mu shiga hannu, tun da mun ji labari. Wannan fa'idan da annabi ya zauna dare da rana yana karantar da mu, ka san bai huta ba. Tun ran da aka aiko shi, hatta matar shi ta zauna da daddare yana gana da Ubangiji, matarsa ta zauna ta dinga rusa kuka. Tana cewa an gafarta maka abun da ya gabata da abun da zai taso, amma akwai ka wuni ɗawainiya, gashi yanzu da daddare kana kaza, kalli kafa ka tana fashewa. Yace ina so in zama bawa da ake yabawa gobe kiyama. Wahalan nan da isha duka akan mu ne, duk inda je, inda duk ika shiga hatsari, abin da yake cewa Allah na tuntuɓa shi sai ce ummati, ummati. Saboda kai yake ba da labari, bai bar wani abu da zai kai mu aljanna ba sai da ya nuna mana. Bai bar wani abu da zai kai mu wuta ba sai da ya nuna mana. Mai rage mana aiki. Tunda dai ba za mu ce to manzo Allah zo kai aiki mu shiga aljanna. Ko ina raye. Ai ma ji kunya. Tunda yayi wahalar karɓawa, yana nashi, yana na ƴaƴan shi, yana na matan shi, yana na ƙabilansa, yana na al'umma na duniya, yana wa waɗanda suke raye, yana wa waɗanda za su taso, mu ga mu yayi mana tattalin abubuwa da yawa. To me ya rage ba mu bi shi ba? Dole mu tsaya mu ga girman shi, mu bi shi. Ya riga ya gama yi mana komai, ba mu da uzuri a gaban Allah yanzu. Illa kawai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu tsaya mu ci gaba da bautan Allah, muna roƙon Allah ya taya mu akan bautan nan. Wallahi ba ya taimake mu ba za mu iya ba. Ba za mu sha ba. Dole mu ci gaba da roƙonsa ya taimake mu akan wannan bautan. Gashi mun gane yanzu ba dama ka zubar da wannan magana kai banza da ita. In kai banza da ita, kai ka jawo kanka. Allah ka taimake mu. Fallazi yastahi min Allah, mutumin da yake jin kunya daga Allah, yajtanibu ma nahahu anhu, ma nahahu anhu, zai nesance duk abin da Allah ya hana masa fi kulli halati, a duk inda ya tsinci kansa. Ina ka zaɓa wa kanka wajen neman abinci, kasuwa ko aiki, ko ƙodago ko sufuri, ko noma ko kiyo ko sana'a. Ka tuna Allah a wurinka yadda Allah ce, ka ji kunya Allah a wurin kada cuta ta zo daga gare ka. Fi hali hudurihi, yana cikin jama'a ma'an nas, wa fi hali gaibatihi anhu. In can inda ka je babu mutanen da kake jin kunya, Allah na nan aure. Dole ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah a bayyane da ɓoye. Ya zama maganganun da muke faɗi a bakinmu su zama su ne a zukatanmu. In mun ɓoye ma wannan, Allah ya san na ɓoye. Wa fi hali ghaibatihi anhu. Wa hadha haya'ul ubudiyyati. Wannan shine ake ce masa kunya ta bauta. Wannan kunya ibada ce yinta. Wal khawfi, wannan shi ake ce masa kunya ta tsoro. Wal khashiya min Allah azza wa jalla.
Wa huwa al-haya'ul muktasabu min ma'rifatillah. Haga kunya ce da aka same ta daga tsoron, daga sanin Allah. Wa ma'rifati azamatihi, da sanin girman shi. Wa qurbihi min ibadihi, da kusancin Allah da bayansa, shi yafi kusa da mu daga makogoron mu. Ko wata magana da annabi ya faɗi yana cewa Allah ya fi kusa da kai daga ragamar taguwarka. To Allah ya fi kusa da ni daga lasfikokin nan. Kaga dai tsakanin da su ba abun da ya shiga tsakani. To Allah na tsakiya, Allah sai da aka samu Allah kafin a same su. Wattila'ihi alaihim, da kallon da yake yi a kansu, yana kallon duk abun da muke aikatawa. Gashi yana bibiya. Wa ilmihi bi kha'inatil a'yun, da ilimin da yake da shi na sanin yaudarar ido. Wa ma tukhfi sudur, da abun da kuma zuciya ta kunsa. Wa hadha haya jama'a, wannan kunyan nan min a'la khisalil imani, na daga cikin mafi girman halayen imani, bal huwa min a'la darajatil ihsan. Yau da kunyan nan kawai muka ɗauka muka tusa a gaba ta gyara mu. Duk fitintunan da muke ciki da mun samu kansu. Da ba a samu wani shi sunan shi ɗan sara suka ba, da ba a samu wani shi ɗan kidnapping ba, da ba a samu wani kawai ɗan tamore ba, da ba a samu mazinaci a cikinmu ba, da ba a samu ɓarayi a cikinmu ba, da ba mu taɓa zama mu zauna mana cin naman mutane ba, da ba mu da lokacin da za mu ɗauki magana daga wannan masallaci mu kai wancan masallaci, ko mu ɗebi magana daga gari kaza zuwa gari kaza. Ba za ka buga waya ba haka kawai, ba CDD ba saɗaɗa, sai da manufa mai ƙarfi. Kama fil hadith, al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wallazi yastahi minan nas, mutumin da yake jin kunyan mutane, la budda an yakuna mubta'idan amma yuzammu min qabihil khisal. Dole zai yi nesa daga duk abin da za a yi masa zargi na munanan halaye. Wa sayyi'il a'mali, da munanan ayyuka, wal aqwali. Fala yakunu sabbaban. Mutum ba zai zama mai zage-zage ba. A ɓata wancan, a zagi wannan, a zagi menene, kai mutum da bai tsoma bakinsa a 'yan siyasa ba. Ba ka da gadon shi, ba ka da mai ɗinsa, ka dinga ka zauna ka dinga kunduma masa zagi ko ka kunduma mata zagi. Kai ba ma ɗan siyasan ne ba, hasali hira kawai. Wane soko ne, kaga ika shugaban ƙasar nan bai san abin da yake ba, menene menene, nasiha kake masa? Kana zaune wurin sha rake ko kana zaune wurin shan shayi? Ka san fa shi ma akwai mai bi masa, sai an saka masa. Don dai wannan ba nasiha bace ba. In nasiha ne, ka san inda ake rubutawa. Amma haka kawai ka zauna, shin sawa'un wanda ya tafi ko wanda yake kai ko wanda zai zo nan gaba, da wanda ya ci da wanda ya faɗi, na ruwanka da su. Haka kawai za ka je ka shiga wuta a banza. In ya ci baka da komai, in ba ci ba baka rasa komai ba, amma bakinka na nan, idonka na can, kunnenka na can. Hai, taɓaɓɓun nan da yawa, muna da yawa taɓaɓɓun nan. Ba nasiha ne ban ka zage su. In ka yabe su ba nasiha ne ba, ka ji da kanka. Ya za a yi ka fita? Mutum ba zai zama sababan. Sai an zo kana ce baka taɓa zagin kuwa ba. An zo lahira ai akwai mai kula a kanka. Allah na muraqaba. Nan ma mai baza jita-jita. Za ka ne an samu magana banza har tutturawa ake. Wa mugutaban, mai cin naman mutane. Ba wanda ya tsira, maza ba su tsira ba, mata ba su tsira, tsofaffi ba su tsira ba, yara ba su tsira ba, ‘yan mata ba su tsira ba, samari ba su tsira ba. Kowa kawai yaɓawa ake. Ai kuwa. Wala yakunu fahishan, mutum ba zai zama mai alfasha ba. Wala mutafahishan, mai son labarin banza ba. Kullum ana gindin waya.
Wala yujahiru bi ma'asiya, ba zai bayyana sabo ba, wala yatazaharu bi qabih. Kunya sai ka ce ma kaman to ai musulunci ma gaba ɗaya ya ƙare a kunya. Ita wannan kunyan ita ce ta tsinke mana muka rasa komai, komai ya ƙi jonuwa. In an jona ta sai ya tsinke, an jona ta sai ya ɓarke. To ita ce mahaɗi maɗaurin da zai ɗaure ma imanin haɗi ci gaba da zama. Don da ka samu muraƙaba. Haya'uhu min Allah, jin kunyarsa daga Allah, yamna'uhu min fasadil batini. Zai hana masa lalacewan ɓoye, tunda Allah ya san ɓoyen. Wa haya'uhu minan nasi, jin kunyansa daga mutane, yamna'uhu min fasadil zahiri. Kada nan abun da ake nema ya samu, fa yakunu salihan fi batinihi, ya zama na ƙwarai a ɓoyensa, wa zahirihi da bayyanansa, wa fi sirrihi haka a sirrinsa, wa alaniyatihi da bayyanansa. Falihada sara alhaya'u, da wannan ne kunya ya zama min al-imani. Wa man suliba alhaya'u lam yabqa lahu ma yamna'uhu min irtikabil qabih. Duk wanda aka sunce masa kunya a rayuwarsa, to ai shikenan, ba abun da ya rage masa wanda zai hana masa aikata munanan ayyuka. Wal akhlaqid dani'a, da aikata halaye na karanta. Wa sara ka annahu la imana lahu, ya zama tamkar wanda bai da imani kwata-kwata a gare shi. Kamar yadda annabi yake ne ainihin inna mimma adraka nasu, yani kunya na daga cikin abun da mutane suka tarar da shi min kalamin nubuwatil ula, na maganganun annabawan farko. Annabi Adam ya yi kira akan kunya, annabi Nuhu ya yi kira akan kunya, annabi Ibrahimu haka, Annabi Musa, annabi Isa, karewa annabi Muhammad radiyallahu sallallahu ta'ala alaihi. Duk sun yi kira akan kunya. Kunya ba wani sabon abu ne ba, abu ne shine danƙon zamantakewa. Idza lam tastahi, idan har kunya ta fice daga gare ka, shikenan ai komai ya tsinke, fasna ma shi. Tunda ba kunya, mara kunya zai yi sata, mara kunya zai yi zina, mara kunya zai yi kisan kai, mara kunya zai aikata, mara kunya zai ci, zai yi cuta, mara kunya zai ci amana. Tunda bai da kunya, bai da abin da ke tare shi. Shi ne ce ma'anan hadisin inna man lam yastahi, wanda duk ya zama bai da kunya, sana'a ma sha'a. Rashin kunya ba ta kan sa wani ta baki ya mai zama mai kashi a kasuwa. Akwai mutanen da suke neman kuɗi ainihin a wancan zamanin, ban sani ba ko yanzu ma akwai sauransu. In yi je kasuwa kawai sai daga tsuliyarsa ya saki tsumangi, kaga fi kashi ya tsumangiya, maza maza a tare shi da kuɗi kai shigo cikin jama'a. Akwai masu kashi a kasuwa. A da ana ce me kuke ce masu ma tsofaffi ba shirwa ne ke komai. Alhaji kunne tsofaffi dan ba shirwa wanda zai yi tsula fitsari ya kashi ya ɗaga tsuliyarsa duk jikinsa kashi, ana ba shi taro sisi ba kunya. To ai yanzu ana da ninki. Na kawo wannan ne da gangan. Yanzu ba mutane ne ba, saurayi da budurwa zai zo su yi tsina a gaban jama'a dinga ba su kuɗi, a yi fim ɗin kuma a dinga kaiwa tsofaffi suna kaiwa gida suna kallo. Da mai kashi a kasuwa da wacce za ta yi zina a sarari, saurayi da budurwa a haɗu dubban jama'a suna kallo ana ɗauka. Wa fi sharri? Ba a mako magana. Ga sunan ana hayyayin ake yan diraman nan da yan mene ɗin nan, gashi yanzu ya wuce wancan bashirwa. Zina ake a sarari a ɗauka, sannan kuma wanda suka fi su lalacewa in sun yi rikodin su kai gida su dinga gani har a dinga turawa juna. Wani fi wata fitsara ta kai fitsara, ta yi kiɗa ta yi rawa, ƙarshen ta ce karanta ya zo ya zina da ita. Ta tuɓe a gaban jama'a, karen ya tara da ita kuma ana ɗauka a watsa wa duniya. Kuma su ne a kafofin watsa labarai.
Har ka ga ana roshin wajen kallon wannan fim ɗin. In aka ce za a yi shi, yanzu ya wuce fim, an wuce sinima, da gangan da kawo sinima, kowa da sinima gidan shi. Sinima mutum na hannun mutum. Kana juyawa, kana da data, masha Allah, wayanka babba ce, to duk irin wannan fitsarin ba abin da mutum ba zai gani ba. Ga yadda ake luwaɗi, ga yadda ake fashi, ga yadda ake zina, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Yara ƙanana kowa ya iya. Za ka ga yaro ƙarami da wayan 50,000. Ina san za ku ce ai karama kenan. Ɗan talaka fa za ka gani. Ka tadda kuɗin makaranta bai iya biyan kuɗin makaranta 3,000 ba, amma wayarsa sai ga ta kai 50,000. Ya wuce 50,000 ko? Kana min daɗi. Ya eh? A wannan ta attajirai ce Alhaji. Wannan yan talaka miliyan. To ka san dai wannan miliyan ba a samo shi ba ta hanyar halal, sai dai sata. Baban shi ma bai da miliyan ɗin. Babansa na fama da mudun masara yau. Tunda mudun masara ta sama 30. To a wata gidansa zai kawo da kila buhu 2. Yaushe zai je sayo wayan haka? To amma yaran nan kalle su, samarin da ƴan mata kaza ga su da manya-manyan wayoyin nan. Wayoyin nan sinima ce a ciki, cikakka kamila. Inda abun da ninka sinima ta ninka sinima. Ba sa jin kunyan kallo. Kaga daga kallo to sai ta bakin nasu sai practical. Budurwa ta gani, saurayi ya gani. An juya talauci ta ko ana. Sau da haka nan banda kawai ya za a yi ittisali, ta tura ya tura. Ana cewa kama kai ka rufe ƙofa, ka rufe ƙofa, wanda Bahaushe ke ce masa bonono. An kulle ɗaki da ɓarawo. Ɓarawon ya riga kuwa shiga ɗakin. Ya shiga ya laɓe abunsa aka sa sakata. Sai an yi bacci buɗe sakatan. Ya ɗebi abin da ke so. Ka hana su fita, ka hana, amma ka sai waya ka ba su. Ai an gama. Yanzu na ce a'a a jami'a ne aka ce mu saya, a'a a makaranta ne, saboda ana mana aiki ne a makaranta shine ake kaza, saboda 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 har wanda bai makaranta yana da ita shi ko saboda me? Saboda kana yake ce man lam yastahidi sana'a ma sha'a min alqaba'ihi wanda wannan qa'isi. Fa innal ma'ni alahu dama abin da ke hana wa mutum min dalika huwa alhaya wa huwa ghairu mawjudun al'an. Wa man lam yakul lahu haya'un in hamaka haka zai fada fi kulli fahsha'i wa munkari. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah ka ba mu iko rage ko kawar da wa'annan bala'o'i kafin Allah ya sauka mana da azaba. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى وأنزل عليه آيات بينات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالمعجزات الباهرات، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب الظاهرة والكرامات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، فعن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: إن الله إذا أراد بعبده هلاكا أو هلاكا نزع منه الحياء، فإذا نزع منه الحياء لم تلقه إلا مقيتا وممكتا، فإذا كان مقيتا ممكتا نزع منه الأمانة، فلم تلقه إلا خائنا مخونا، فإذا كان خائنا مخونا نزع منه الرحمة، فلم تلقه إلا فظا غليظا. فإذا كان فظا غليظا نزع ربقة الإيمان من عنقه. فإذا نزع ربقة الإيمان من عنقه لم تلقه إلا شيطانا لعينا ملعنا. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: الحياء والإيمان من في قرن، فإذا نزع الحياء تبعه الآخر. وقد دل الحديث وهذان الأثران على أن من فقد الحياء لم يبق ما يمنعه من فعل القبائح، فلا يتورع عن الحرام، ولا يخاف من الآثام، ولا يكف لسانه عن القبائح الكلام. ولهذا لما قل الحياء في هذا الزمان أو انعدم عند بعض الناس كثرت المنكرات وظهرت العورات وجاهروا بالفضائح واستحسنوا القبائح وقلت الغيرة على المحارم أو انعدمت عند كثير من الناس، بل صارت القبائح والرذائل عند بعض الناس فضائل وافتخروا بها. فمنهم المطرب والملحن والملحن والمغني الماجد، ومنهم اللاعب التاعب الذي أنهك جسمه وضيع وقته في أنواع اللعب وفنون الرياضات التافهة، كما شفى لعورته أمام، كما كاشف العورة، يعني يضيع وقته في أنواع اللعب وفنون الرياضات التافهة، كاشفا لعورته أمام الناس إلا سترة يسيرة يضعها على عورته المغلظة. وأقل حياء وأشد تفاهتا من هؤلاء المغنين واللاعبين من يستمع لغوهم أو ينظر ألعابهم ويضيء كثيرا من أوقاته في ذلك. ومن ذهاب الحياء في النساء اليوم ما ظهر في الكثير منهن من عدم التستر والحجاب، والخروج إلى الأسواق متطيبات متجملات لابسات لأنواع الحلي والزينة، لا يبالين بنظر الرجال إليهن، بل ربما يفتخرن بذلك. ومن ذهاب الحياء من بعض الرجال أو النساء شغفهم باستماع الأغاني حتى في المساجد، والمزامير من الإذاعات ومن أشرطة التسجيل، حتى إنهم يطلبون من الإذاعة إعادة المزامير، إعادة بث هذه الأغاني ويهدونها إلى أقاربهم وأصحابهم. وأين الحياء من يشتري الأفلام الخليعة يعرضها في بيته أمام نسائه وأولاده بما فيها من مناظر الفجور وقتل الأخلاق وإثارة الشهوة والدعوة إلى الفحشاء والمنكر. أين الحياء ممن ضيعوا أولادهم في الشوارع يخالطون من شاءوا ويصاحبون ما هب ودب من ذوي الأخلاق السيئة، أو يضايقون الناس في طرقاتهم. أين الحياء من الموظف الذي يستهتر بالمسؤولية ويتعب المراجعين بحبس معاملاتهم؟ أين الحياء من التاجر الذي يخدع الزبائن ويغش السلع ويكذب على الناس؟ إن الذي حمل هؤلاء على النزول إلى هذه المستويات الهابطة هو ذهاب الحياء، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا لم تستحي Fasna ma shi'ta. Fattaqullaha ibadallah wa raqibullaha fi tasarrufatikum. A taƙaice wannan huɗuba ta biyu ƙarashin wacce ta gabata ne. Bayan godiya ga Allah da kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da tabbatar da manzancin manzon Allah wanda aka ƙarfafe shi da mu'ujizozi, da roƙon Allah ya daɗa masa tsira da wanda suka taya shi aiki har zuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa, a gurguje, labari ya zo daga Salmanul Farisi, Allah ya daɗa masa yarda. Ya ce, Inna Allah idza arada bi abdihi halakan, idan Allah ya yanke zai halaka bawansa ko baiwarsa, farko abun da ake wa bawa a cire masa kunya. Idan an cire kunya, ya hau hanyar bata. Fa idza naza'a minhu alhaya, in aka cire masa kunya, lam talqahu, ba za ka gan shi ba, illa makitan, abun fushi, mana abun ki. Za kowa bai ƙaunansa, duk mutumin kirki bai ƙaunansa, abun ƙi kuma. Fa idza kana makitan mumakkitan, idan ya zama ƙiyayye, abun da zai biyo baya, bai da kunya, gashi bai da abun nan mutunci a wurin jama'a, naza'a minhu amana, shikenan ya gangara, sai a cire masa amana. Ba wata hulɗa da za ka yi da shi ta kuɗi ko ta alƙawali da zai cika maka. Kowaye inda aka ce kuɗi suna haɗa ku, yana cinye su da amana. Falam talqahu, ainihin idan kuma ya zama an cire masa amana, to ba za ka same shi ba illa ka same shi mayaudari, kha'inan. Duk abin da kuka hulɗa kuɗi da shi ya cuce ka, illa kha'inan mukhawwana. Ina tuna wani abu da muka gona, to babu yadda zan yi ne yanzu da misalinsa yanzu. Muna gona, ko wata riga ta wadda aka ɗinka min musamman ta zuwa gona. To ina zuba abu cike sai abin ya farke. Sai ce shikenan ko yau zan wa yara wa'azi da shi. Na ce musu, na ɗauko aljihun na ɗaga, na ce wannan ɗinkin waye? Aka ce ɗinkin mu, ɗinkin Hausawa. Sai gashi ya yage. Sai na nuna musu wani wando nawa, shi na roba roban nan ne wanda ake zuwa da shi daga waje. Sai kaga wannan ɗinkin, wannan sai dai su yage tare. Wandon na iya yagewa, bakin ya cinye, amma ɗinkin bai ɓarewa. Yanzu wannan ya kamata a ce wannan irin sana'ar musulmi kenan. Ɗinkin gashi abu nake sawa cikin farke ya yage. Ko ɗazu na ɗauko shekaran jiya, wani yaro ya ɗauki riga, ce riga ka ta yage, kamar ce masa bar min ita, wazi nake da ita. Ɗinkin Bahaushe. Ai ba ɗinkin ne ba, duk wata hulɗa ta masa ka samu yaudara a ciki. Kayan ka sabo, idan ka sa ka juya jikinka haka da ƙarfi sai ya faya. Abun baƙin ciki a ce arna ya ɗinka abu sai dai kayan ya yage. Wanda ya kamata ɗinkin musulmi ne a yi, kamata a yabe shi da wannan. Duk da dai akwai musulmai masu irin wannan ɗinkin. A galabiya yan ƙasar irin Pakistan ɗin nan musamman dai wacce aka yi da akwai ta kasuwa ita ma. Tamu da za mu je mu yi oda aka ce yi mata takawa daidai. Ita ma kana sa in dai sabuwa ce irin odan mu, kana sa ta suna barkewa ɗaya. Amma wancan wanda suka yi don garinsu, don sabon garinsu, gwanjo ce, amma haka za ta mutu da haka. To mu da Allah ba wasa ina muka samu kanmu da yaudara. Cin amana. Ba wani abu namu da za ka samu Bahaushe yi maka malam sai zuciyarka ta ɓaci. Amma ku duba dai, ku taya ni gani. Haka za mu zauna irin wannan cuta komai cuta duk abun da ka sani inda za ka yi hulɗa da ɗan uwanmu ne malam, dama kana kaffa kaffa. Don dai cuta ka sani ya cuce ka. Sai dai ya za a yi ta sauƙi. Fa idza kana kha'inan, idan ku mutum ya zama mayaudari, maciyin amana, naza'a minhu rahma. Allah zai cire masa tausayi. Falam talqahu illa fazzan ghalizan. Duk inda zaka same shi, zaka same shi mai gautsi. Ko da marere ta yi maka cutar kai zo yi. Fa idza kana fazzan ghalizan naza'a ribqatal imani. Daga nan sai a cire masa musulunci gaba ɗaya, sai a sauke musulunci daga wuyarsa. Fa idza naza'a ribqatal imani min unuqihi lam talqahu illa shaytana.
Sai dai ka same shi kangararre, macuci bi ma'anar kalima, duk inda kai sai ya cuce ka. To ko shi ke samu mu, amma gobe akwai nazarin hadisin nan da kyau. Duk wanda ka samu mara kunya za ka same shi a hankali zai zama kaza, a hankali zai zama kaza, a hankali zai zama, a ƙarshen rayuwarsa sai zai zama shaidani macuci ta ko ina, ba inda alheri zai zo daga gare shi. To gashi sun zama mozamin mutane haka, sai dai ka hulɗa da su a haka. In ka ce kana neman mutumin kirkin da za ka hulɗa da shi, sai dai ka zauna kai kaɗai. To kuma rayuwa kai kaɗai ba za ta yi ba. Labari ya zo daga ɗan Abbas, ina ce kunya da imani suna rami ɗaya, a kube ɗaya suke. Fa idza naza al haya, har aka cire mutum kunya, to tabi'ahu al-akhar, imanin shi ma ya tafi. Nan kusan muna maganan babban imani ma tsakaninmu da Allah, babban imani tsakaninmu da mutane, ba a maganan mu'amaloli na fitsara. Yau za ka tadda amarya ke raba kati da kanta, ango ke raba katin da kansa. Amma ka tambayi tsofaffin can, idan aka ce yau za a yi masa aure, tsere aiki, idan an yi bikin an gama da ta yanzu kuwa ita ce ma za ta kai maka katin ta dinga can, dan Allah malam ka zo, wallahi zan yi farin ciki in ka zo. Idan baka je ba ta tare ka bangan ka ba, in ta raina hankalin ka bangan ka ba, an yi bidiyo abin din bangan ka ba, dole sai ka je gaban bidiyo an ɗauke ka. Iyaye na kallo, malamai ke haɗa wannan wutan. Islamiyya za ga ana raba kati, kati haɗa ma islamiyya, makaranta muke ba. Mai alaƙar makaranta da aurenka? Koyar da yara muka zo yi, ba maganan aure kawo makaranta ba. Kun zo ne a koya muku addini, to kuma addinin kaɗai za a koya muku. Maganan bukin ku, ku je ku yi bukin ku, amma ba zai shafi lokacin karatun mu ba. Wa qad dalla al hadithu, hadisin nan ya nuna mana, wa hadha al asarani ala anna man faqada al haya, wanda ya rasa kunya, lam yabqa ma yamna'uhu min fi'l al qaba'i, ba wani abu da zai hana masa aikata barna. Fala yatawarra'u anil haram, bai tsantsani daga haram. Wala yakhafu min al athami, bai tsoron zunub. Wala yakuffu lisanahu anil qaba'ihi, qaba'ihil qiyam. ولهذا لما قال الحياء في هذا قلدي lokacin da kunya ta yi kaɗan a wannan zamani, awin adama, ko ma an rasa ta gaba ɗaya, inda ba'adin nas, kasratil munkarat, zunubai sun yawa, fyaɗe yawa, zinace zinace ya yawa, luwaɗi ya yawa, wa zaharatil aurat, tsiraici ya watsu, wa jaharu bil fada'ihi wastahsanul qaba'iha, sun ƙawata munanan abubuwa, wa qallal gira, kishi kansa yayi kaɗan, alal maharim, aw in adamat inda kathirin minan nas. Yau zaka mutum tsaye da matarka ko da ma baka yi, kaga mutum tsaye da ƴaƴanka, ba auren su zai yi ba, ba komai ba, ko a cikin mutum. Bal saral qaba'i, saratil qaba'ihu, munanan ayyuka sun kasance, warradailu inda ba'dhin nasi fada'ilu, abun fariya ne ma. Waftakharu biha, faminhumul mutarribu, akwai fa zaka samu dan rawa, kada kallon ɗanka ya goge a rawa ko ya goge a waƙa, har a ce ai ɗan gidan liman yanzu shine shugaban ƴan rawa na kaza. Wal mulahhinu wal mugannil majin, da masu waƙe baƙin fitsarin nan. Wa minhumul la'ibu ta'ib, akwai wanda za ka gan shi dan dirama, allazi an haka jismuhu, gaba ɗaya jikinsa ya rame ya ƙare, wa dayya waqadahu fi anwa'il laibi wa fudunir riyadat tafiha, a wasanni motsa jikin mara amfani. Kashifan li auratihi, ya yayi al'aurarsa amaman nas, illa sitratan yasira yada'uha ala auratihi algaliza, wanda babban al'aurarsa kawai yake boyewa, amma sauran ƙananun al'aura duk suna waje. Wanda yake rashin kunya a yau, aqallu haya'an wa ashaddu tafahutan min ha'ula'il mugannina, daga waɗannan mawaka, wanda yafi su lalacewa na ƙarshe shine mai sauraron su. Man yasma'uhum, man yastami'u lagawahu, Aw yanzur al'abhum, ko ya ɗauko fim ɗin yana kallo. Wa yudayyi'u kathiran min awqatihi. Yau za ka gani ko dattijo idan waya sa ta motsa kawai sai dai ka ji disco. A ɗakin Allah fa mutane ba sa jin kunyar ɗakin Allah, sai ka ji malam disco na tashi kiciki kiciki. Ko ka ji waƙoƙin fitsararru. Ɗakin Allah, a gaban Allah kuna sallah fa kuna Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma anta alam bihi minna, can sai ka ji wani kawai kicikin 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 kicikin. Makiyin Allah ya motsa ce zai rufe wani ma dabban tsayawa zai waye ya kare da kansa kiransa ake a ɗakin Allah. Kaga irin wannan dole fa akwai wani abu fa da ba ku sani ba. Domin me? Duk mutumin kiki na ce ya Allah, Allah ya isa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kai shari'a tsakanin mu da mai wayar nan. Ba mu yafe masa ba. Don ka zama shaida. Da duk wanda wayan sai wai shi da sunan ya manta ko da sunan menene, muna rabbi gifil lana wali walidina rabbi irhamhum kama rabbawna sigara, sannan kuma sai ga waya. Allah a kusa shi ya ce ka ai haka, ka ai haka, ko da a gidaje yau ga ɗakin ka ake yi Allah. Kama ana cewa ka yi abun da za ka yi. Zai koyi. Za a gani. Don dole ne wannan mu nuna ba ma tare da shi, mun yi bara'a tare da shi. Allah ka yi masa yadda ya cancanta, ya fi ƙarfin mu. Inda da yadda za mu yi da mun yi, dole sai dai mu haɗa shi da Allah. A ɗakin Allah ka ji fitsara kala-kala. Kiɗan da in wannan kiɗan ana hatta layin da ake yin irin wannan kiɗan mutum bai binta layi. Don lallai iyayenka suka ka biyo layin da aka yi maka layin ƴan kilaki, to ka so sai an sarrafa ka gida. To yau gashi a ɗakin Allah. Tsoho sai ka ga malam an yi kiɗa kwacan kwacan a wayan shi, kai masa magana kiɗa na aka yi. Kai ka zama tsinan ne kenan, ba za a kira ka ba sai da kiɗa. Kai aljani ne. ‘Yan gargajiya muka sani in za a nemi aljani a kirawo shi, ‘yan bori su ne ake neman su da garaya. Ai garaya, ai garaya, ana neman duna ya zo. In an jima can ya zauna ya mole ya kwara ihu, shi ne ya zo daga gari kaza ya taho, daga daji kaza ya bullo. To kai ma dattijo ka zama haka. A bori ba kyau, kai kuma wannan kawai zama yana da kyau. Da mutuncinka da komai ba za a kira ka ba sai da kiɗa. Hai an faɗi ko ba nauyi. An samu masko. Daga cikin tafiyan kunya a mata al-yau ma zahara fi kathirin minhunna, abun da yake a wurin da daman su na rashin sa hijabi da fita zuwa kasuwanni. Na san wani ko zai ce kasuwanni yanzu 'yan mata kasuwanci su ai sai Dubai ko sai China. 'Ya'yan musulmai yanzu in an tafi Dubai ɗin nan kuma za ka ga irin shigar da ake za a je Dubai. Ko da an yi shiga mai kyau, ina muharrami? Ba yadda za a yi ta yadda a je Dubai da ita da babanta. Babu yadda za a yi ta ce za ta je China yanzu gaba ɗaya su tafi da mijinta. Wanne muharrami ne za su tafi da ita? Kasuwanni bai halatta yi haka ba. To yaya magana su sheka su tafi Dubai? Labisatin li anwa'il hulyi, sun sa kayan kwalliya bi ma'anahu. La yubalina bi nazarin rijali, ba su damu da ainihin kallon mazaje a kai abun fariya ne ma da ta gitta kowa sai dai kalle ta. Abun fariya ne gare ta. Wa min zahabil haya, daga tafiyan kunyan nan, min ba'dir rijali aw nisa'i shagafuhum bi sama'il agani. Karkata da aka jin kaɗe kaɗe da diramomi mutanawwi'a, bushe bushe da yawa dai a taƙaice. Wa ainal haya, ina kunya, man yastaril aflam al khali'a, me sayan fim na batsa ya kai gidansa. Yau ai fim an yi nisa, wayoyi ne yanzu, mun yi magana an wuce wannan yanzu. Waya ce na sha ganin ana kashe aure saboda waya. Ko nan garin nan ga masallaci ko wani yaro da aka kashe masa aure akan waya. Maman shi ta kashe aure. Ya ɗauko yarinya ya ajiye ta ba waya ba komai. Ina ganin kusan ka babban shi, babban nashi ma kawun shi ne, danginmu ne Fulani. Babban nashi ma da ya zo general ne. Ya ce a tun da dai ba zai saya mata waya ba a kashe aure. Ya ce babba za ka kashe min aure? Ya ce a ni ban kashe ba aure. Ya za a yi ka ajiye yarinya ba waya ba komai?
Nan take uwar ta sake yarinyar akan waya, kuma fina-finai ne za a kalla. Dulmuye mutane har ya kai ka waya ta wuce kira. A'a, saboda tun da baka nan yanzu ka tafi wurin aiki ka bar yarinya gida, dole ne a bata ɗan fina-finan da za ta kalla da kayan kallo da kayan wasa wanda zai ɗauke mata hankali. Ba maganan wai ta tafi makaranta ta ɗauke mata hankali, ina haddata. Ta tsaya mana ta dinga zuba haddata, ina karatun da ta take yi nan gaba ƴan lokaci ƙanƙani ƴaƴa za ta haifa. To da me za ta ba su tarbiyya? Da wayan abin da aka kanta a wayan shine za ta ba su tarbiyya? Ko ina ana aure ne don a samu ƴaƴa masu addini, ta inda an haifi ƴaƴa sai dai a dinga fitar da alaramomi. Sun gama hadda, sun gama ahlari, sun gama Ashmawi, sun gama muktasar, sun sauke ainihin sittu sahihain Bukhari da Muslim, duk sun gama su, sun gama mudawwana. A yanzu za a tura shi makaranta ne. Don yanzu wannan bai san komai ba tukuna, za a kai shi ya goge tsakanin malaman duniya, shi ba buga da shi. Duk wanda ka ji ya zama wani abu tun daga gaba uwar shi samu training. Ban san kai ku kasan waje, a nan Najeriya zan tsaya. Shi Usman dan Fodiyo uwarsa ta gogar da shi. Har abin nan ma da san da tsintar littafin ne wata ƙasa ce, ƙasar Saudiya ce ba wata ƙasa ba, a wani littafin sa na koyar da 'yan mata. Aka ce ya kamata mutane su kasance kamar wani gwarzon gwaraje wanda an yi shi a Afirka ta Yamma, ana ce masa Shehu Uthmanu Fode, da yake ba su iya kiran Fode din ba. Yace kabilarsa ana cewa kabilarsa Fulana. Su Fulani suna haɗa karatu da maza da mata suke koya musu. Maman shi ta gogar da shi ya iya kaza ya iya kaza, daga nan sannan ya da ya zama malami a Afirka ta Yamma. Na ce ikon Allah, ana karantar da mutane da kabilar mu ko muna zaune haka. Zero. Fulani an faɗi ba nauyi. An yi asarar rayuwa. Ga can ana karantar da duniya musulunci da kakanku. Ko kuma kuna zaune. Ba kiyo ba menene dai, an ma zo an jefa muku wata wuta tana ta a tsakanin kuna tsamma wani abin arziki ne. Sai ya kamata ku dubo tarihi na da ku ne duniya ta haskaka. Littafin ina jin da ko wasu a cikin nan za su kare ni ko mutuwa ne za ce eh gaskiya ka kawo mana littafi, sai da na yi photocopy. Ko babu ko ɗaya kai kana nan. Eh, wannan ɗauko littafin na ce haka kawai dan kishin gida ne yasa na yi haka. Da kuɗi na yi photocopy ɗin. Ba na ni don kawai ga magana ba wai ba mu san inda darajar ilimi ba, ba san a'a da mu ake karantar da addini, mu kuma ga mu jahilai na gidi. Mu ne yanzu zan ce a taimaka zuwa koyar da su addinin musulunci, kai an faɗi ba nauyi. A dai sake dubawa. Wajibi ne ainihin musulman su daga su tashi su duba abin da ke gabansu ta inda za su gyara abubuwan nan da suka kwaɓe. Ainal haya mimman dayya'u auladahum, ina kunya ga waɗanda suka zubar da 'ya'yansu bakin titi. Sai kallon kaɗe-kaɗe, sai bin gida-gida, sai menene. Ai wajibi ne duk wani dattijo duk inda kake magariba na yi ka dawo gida. In dai ba aikin ka ne zama dole haka ba, nadir ne in ma aikin ka ya zama ka ba ka rasa aboki a gida wanda zai tattaro ƴaƴanka. Yanzu kullum ku bi ta wajen wani ku tafi makaranta, da Allah ka duba min su, kamar yadda yan uwa da dama sukan yi a nan. Mutum na aiki a Abuja ce to da Allah ni ina son irin abun da ake a masallacin na a dinga yi da ƴaƴana, ga ƴaƴana nan wani ka dinga kula min da su amana. Amana, saboda in bana nan na san sai abun da hali yanzu ina ganin suna zuwa, to amma wane amana, kai kuma an baka amana ka tsare. In ka ga ba za ka iya ba ka ce masa ba zan iya ba, na fara na kasa, sun fi ƙarfi na, ka sake wani. Sai san na yi maimakon yi tafi ina ganin ƴaƴansa na nan ana komai da su, shi na can yana ta fama yin duka musu abinci. Ina kunya minal muwazzibi ga ma'aikaci na local government ko na gwamnati jiha ko na ƙasan gaba ɗaya, ya dinga takurawa mutane akan a sa maka hannu sai kai shekara kana bi. Takarda idan na taso sawa'un izinin kaza ne, izinin kaza ne, ka je wajen wannan ai banza da kai, bayan wata a tura ka wajen wancan ai banza da kai, bayan shekara a tura, saboda kawai kila ko baka ba da cin hanci ba. To ba amma fito an ce maka cin hancin ba, an ce maka cin hancin ya za ka yi? Amma sai a dinga gara ka har abun da ka tare ya watsi, har ka mutu aikin da kake so baka yi ba.
Saboda tsabar kuma in ka je ka bibiya wanda ya kawo maka wannan tangarɗa ka tara musulmi ne. Saboda kila bai shiri da yan angon ko a'a ya kulla da kai. Ina kunya min attajiri, daga attajiri allazi yakhda'u zaba'in, mai cutan kwastomomi. Da dama sai a ce maka hatta an shirya wani cin hanci da na ji mai lasisi. In dai ka je ka sayi abu, in kan kun yi saye kun ciniki kun gama, ce to shikenan ga kuɗi ka biya, ga risit ɗan baka, sai ya ciro 20,000 ya ce ga naka. Ha, ban gane ga naka ba. A'a, ni ban taɓa sanin wannan ba sai bana. Yanzu in za su sayar da kaya, suna sayar da kayan da cin hancin a ciki. Maimakon da sai a ce maka ga receipt, ban receipt, rubuta min 10,000 10,000 ne, amma na son ka rubuta 20,000 20,000. Ya ce a'a, ba zai yiwu a yi cuta da kamfani na ba. To ba ni receipt ɗin, ba ruwanka. Sai ka ɗauki receipt ka bashi ɗanye, sai ka je ka rubuta yadda kake so. To yanzu an bar wannan duka kada a biyo hanya a samu ma matsala. A'a, a cikin cinikin an ƙara ma 50,000 ko 100,000. In an yi ciniki an gama an damƙa maka, ce to ga hakkinka. Ba abun da ya fi jin haushi wai ga hakkinka. In dai ka tura a sayo kaya to sai ka samu ga hakkinka. Ai business aka yi, an sa ma ribarka a ciki, kai da kake ɗawainiya gobe, saboda gobe ka dinga kawo masa sauransa. To abun da ke ɓoye ya fi na bayyana yawa. Ina kunya, ina cewar ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kamfani ne aka ce ka cuce shi, cutar kamfani ba komai. In gwamnati ta turo ka, shi cutar gwamnati ba komai. Ita gwamnati in ka ci kuɗin ta, ka ci kuɗin banza. Ai ba bala'i ka ci kuɗin gwamnati. Inna alladhi hamala haula'i, abunda ya kwashi wa'annan alan nuzuli su zama koma baya ila hadhihi almustawiyat alhabita, huwa dhahabul haya, ƙarancin kunya. Dama annabi ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Nas'alullaha jalla wa ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yataqabbala minna wa an yarzuqana wa iyyakum az-zuhda wal haya'a wal ikhlas wat taqwa.